To bari mu je mu kuma ga Yusuf inda za mu jiyo takaitattun labarun wasanni daga wajen shi. A sha labari lafiya.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Colombia ta doke takwararta ta Argentina da ci 2-0 a wasan farko na rukuni da suka fafata a gasar lashe Copa America. Wannan ne karon farko da Colombia ta doke Argentina a shekaru 12 da suka gabata. Martinez da Zapata ne suka jefa ƙwallaye a ragar ta Argentina, tawagar da take ƙunshe da Messi da Aguero. Messi ya ce ba su so su fara wasan da rashin nasara ba, amma hakan ba zai nuna gazawarsu ba. Argentina, wacce ta lashe kofin sau 14 a baya, amma rabonta da kofin tun a shekarar 1993, inda a zamanin Messi ta kai zagaye na kusa da ƙarshe har sau biyu, amma bata samu damar lashe kofin ba. Ƙungiyar ta Argentina a wasa na gaba za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Uruguay, inda a yanzu haka Brazil ce ke kan gaba bayan ta lallasa ƙungiyar Bolivia da ci 3-0. A ɓangaren hada-hadar kasuwancin 'yan wasa kuwa, ɗan wasan ƙungiyar ƙafa ta Manchester United, Paul Pogba, ya shirya zuwa yajin aiki domin matsin lambar da yake fuskanta kan nuna buƙatarsa ta komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ita kuwa ƙungiyar Liverpool, wacce ta lashe kofin zakarun nahiyar Turai da ɗan wasanta Mohamed Salah, sun yi watsi da tayin da Real Madrid ta yi masa a kan kuɗi Euro fan miliyan 150. Real Madrid da Juventus ne suka taya ɗan wasan, wanda tauraruwarsa ta haska a kakar wasanni da ta gabata. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta ƙara wa ɗan wasanta Rashford mai shekaru 21 albashi, inda zai koma karɓar kuɗi Euro 350,000 a kowane mako. Ƙungiyar ta yi haka ne domin ta jawo ra'ayin Rashford ya ci gaba da taka leda a Old Trafford. A yayin da jaridar Sun ta ƙasar Ingila ta rawaito cewa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Barcelona da Real Madrid suna zawarcin ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta bayyana aniyarta na sayar da ɗan wasanta na tsakiya wato Ozil domin samun kuɗin da za ta siyo sabbin 'yan wasanni daga wasu ƙungiyoyin, domin ganin ta ƙara dage dantse a kakar bana. A wani ci gaban kuma, hukumar da ke kula da gasar Firimiya ta Najeriya ta ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars naira miliyan 8 da kuma dakatar da ƙungiyar wasanni 3 ba tare da 'yan kallo ba a wasannin da za ta yi na kakar wasa mai zuwa. Hukumar ta dakatar da jagoran 'yan wasan Rabiu Ali daga buga wasanni 12. Hukuncin ya biyo bayan kutsawa cikin fili da magoya bayan ƙungiyar suka yi a wasanta da ta yi kunnen doki da takwararta ta Rangers. Hukumar ta ce ta dakatar da Rabiu Ali ne bisa yadda ya haura kan alƙalin wasa, wanda hakan ya baiwa magoya baya damar shigowa cikin fili gami da nuna rashin ɗa'a ga masu sa ido a wasan. Hukumar ta ce ƙungiyar ta Kano Pillars da ɗan wasa Rabiu Ali suna da sa'o'i 48 don amincewa da hukuncin ko kuma ɗaukaka ƙara.